Barka da zuwa sashen labaran duniya daga nan tashar AMD TV Hausa. Kuma a cikin shirin labaran duniya, ku danna subscribe kana kuma ku latsa ƙararrawa. Hallau dai ga wasu labarai guda uku masu alaƙa da annoban nan ta sarƙewar numfashi da ta addabi ƙasashen duniya. Da fari, shugaban masallatan harami guda biyu masu daraja a Saudiya, Sheikh Abdulrahman Sudais, ya ce lokaci ya kusan zuwa da za a dawo yin ibada a masallatan biyu da ke Makka da Madina. Hakan ya bayyana ne a wata sanarwa da shafin masallatan na Facebook Haramain Sharifain ya wallafa a ranar Talata. Wani bidiyo ke yawo a kafofin sadarwa na intanet. Sheikh Al-Sudais ya ce lokaci na zuwa da fargaba ta gushe daga al'ummar musulmi, kuma za mu dawo masallacin harami domin ɗawafi da Safa da Marwa da kuma yin ibada a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abubuwa su dawo da izinin Allah kamar yadda suke, in ji Sudais. Jaridar Saudi Gazette ta rawaito ma'aikatar kula da ayyukan hajji da umara na cewa da yarda Allah, ƙarƙashin jagorancin gwamnatoci da kuma kiyaye umarnin hukumomi, abubuwa su dawo daidai a Makka da kuma kai ziyara masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina daga musulmi a sassan duniya. Tun da farko Sheikh Asire ya jagoranci dasa kamarori a masallacin harami da su gano wanda ke ɗauke da cutar corona. Kamarorin za su iya gano yanayin zafin jikin mutane kusan 25 a lokaci guda. An dasa sa ƙofar shiga masallatan harami a Makka da Madina. Amma duk da wannan ƙarfafa gwiwa, amma babu tabbas ko za a gudanar da aikin hajji a bana, yayin da gwamnatin Saudiya ta nemi ƙasashen duniya su dakatar da karɓar kuɗaɗen jama'a domin zuwa aikin hajji a yayin da annobar coronavirus ke ci gaba da mamaye duniya. Tuni hukumomin su da suka hana shiga Makka da Madina da ma Riyadh, babban birnin ƙasar, a ƙoƙarin da hukumomin ƙasar ke yi na hana yaduwar cutar COVID-19. Hukumomin lafiya a Saudiya sun ce zuwa yanzu mutum 1,325 suka kamu da cutar a corona a ƙasar, kuma kashi 85 daga cikinsu 'yan ƙasashen waje ne. To dai Allah ya kyauta, kuma Allah ya kiyashe mu daga wannan sarƙaƙiyar annoba da ta damu al'umma kuma ta damu ƙasashen.